Na farko dai ina ma Allah godiya da ya bani dama da iko na halarci wannan taro mai tarin albarka. Kamar yadda bayanai suka gabata, a yanayin mutanenmu da suka zo daga Musawa, duk wani wanda ke ya isa a Musawa ya zo wurin nan. Wanda ma bai samu zuwa ba ya turo wakilin shi. Kuma mun yi ne don mu gwada muku muhimmancin wannan taron sulhun da za a yi. Kuma mu zo mu yi alkawari da ku kan abubuwan da ke faruwa. Duk da yake ita Musawa, kamar yadda Alhaji Bala ya bayani, da sauƙi akan wasu wurare, saboda muna bakin ƙoƙarinmu don a daidaita al'amari. To shi ya sanya muka ga bari mu taho gaba ɗayanmu. Kun ga yawanmu daga Musawa muka taho don mu zo a halarci wannan taron kuma mu gwada muku irin muhimmancin taron gare mu. Duk da yake dai lokaci, an ɗauki lokaci shekara da yawa ana wannan abubuwan, kamar yadda shi shugaba Manora ya faɗi. Kuma har yanzu ba wanda zai hito ya ce ni ne winner tsakanin Hilanin da gwamnatin da kowa. Babu wani wanda ya winning. Kullum asara ake yi. Shin tun da haka ake yi, me zai sa a ci gaba? An yi tayin sulhu kuma mun amsa. Gashi mun zo, da mun ce ɗan gani, aka ce ba ɗan gani ba, don mu gwada muku muna ra'ayin abun. Muka taho har nan ƙasar Ɗan Musa mu zo mu zanna don mu daidaita tsakaninmu. Ba zan so ni ma in yi waiwayen abubuwan da suka faru ba baya. Ai in muka ce mu waiwaya ba a yahe ba kenan. Amma yanzu abin da ya kamata mu fuskanci gaba. Abin da ya wuce da mu da ku Allah ya yahe mana. Duk wanda ya kuskure muna roƙon gafara ga Allah. Sannan kamar yadda aka yi bayani, ƙananan hukumomi duk da ba su yi wannan abun ba, muna roƙon ku in kun koma wurin 'yan uwanku Hilani, ku ba su shawara. Ga ciyaman nan, ga mai girma ɗan majalisa, ga Alhaji Bala, kamar yadda kuke da shugabanni, mu ma muna da shugabanni. Su za su koma su iske mai girma gwamna su gaya mai duk zaman da muka yi da abin da aka tattauna. Ni kuma wakilin mai martaba sarki ne, zan je in gaya mashi. Kuma tsakani ga Allah, bayanan da aka yi da su Hilanin suka yi, ni kaina ya sa na ƙara ilimi da yawa. Sai na fahimci da a ce tun farko irin wannan zaman muka riƙa yi, wallahi da ba a shiga matsalar ma da aka shiga ba. Da an warware matsalar. Mu iyayen jama'a ne. Da an riƙa irin wannan zaman, ana tattauna, ana mai da bayani, to da ba a shiga ma matsalar da aka shiga ba. Da an warware matsala, duk mai laifi a gwada mai laifin shi, wanda za a hukunta ne a hukunta shi. To da bata kai mu ga abin da ya kai ba. Amma duk da haka nan, tunda Allah ya sa mun farga yanzu, kowa ya fahimci juna, mun fahimci kuskuren mu inda muka yi kuskure, kuma yanzu muna son zama lahiya. Girma ya kama mu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da suke tasowa, ba mu son su riski irin wannan matsalai. Mun yi amana da ku, ina tabbatar muku mun yi amana kuma za mu riƙe amanan nan. A ƙaramar hukumar Musawa, mu kanmu haɗe yake, kanmu haɗe yake, ba wani bambanci. Insha Allahu da mu da 'yan siyasanmu da jami'an tsaronmu da 'yan bijilantinmu da dukkan duk wani jami'an tsaronmu, za mu zanna mu ƙara tattaunawa, kuma bisa sharaɗin da aka ba da za mu tsaya kan wannan sharaɗi. Kamar yadda shi shugaba Manora ya bayani, in an samu ƙorafi ko ya yake, to kada a yi saurin yanke hukunci, a yi tuntuɓa. Wannan fitina irin ta waya nan da nan da an ɗau abu a tura, to shi ke ƙara haddasa fitina. Mu za mu iyakar ƙoƙarin mu ga in ta wajen mu ne aka samu matsala, to insha Allahu za mu iyakar ƙoƙarin mu mu ga mun daƙile ta. In kuma kuma ta wajen ku ne, kuma ku yi ƙoƙari ku daƙile ta. Sannan abu na uku, wannan bayanai da mutanenmu da ke hannu, mun yi alkawari ɗaya daga cikin, kamar yadda Alhaji Bala ya ce, in aka sako mana su, shi zai sa mutanenmu da muka baro hankalinsu ya kwanta cewa lallai an yi sasancin nan. Wada kana ji, ka tsaya ka taimaka a sako su. Kuma in akwai naku wanda ke hannu, insha Allahu za mu iyakar ƙoƙarinmu mu ga an sako su. Wannan shine, lokaci na tafiya, ba zan daɗe ina magana ba. Amma kamar yadda na gaya maku dai, dukkan wanda ka sani ƙaramar hukumar Musawa mai iko ya zo nan, wanda bai samu damar zuwa ba ya turo wani wakilin shi. Kuma kamar na gaya maka, kamar dan mu nuna muhimmancin wannan taron, yana da muhimmanci gare mu ƙwarai, ko mun ƙara ilimi.
Kuma maganar burtali da aka yi da dai duk abubuwan da aka yi na alkawari, ni kaina zan zagaya garuruwan magaddaina don in bincika in gani da burtullan, kuma in shaida mutane wannan zaman da aka yi. Duk inda aka ci za insha Allah na shi mai girma chairman zai yi kwamiti, za mu bi mu hidda. Mu fatanmu duk hilaninmu da ke daji su dawo gida. Ku dawo mu zanna mai ayyuka na ci da ƙasa gaba. Na gode ƙwarai da wannan taro, kuma ina ma kowa fatan alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Mun yi farin ciki da wannan gudunmuwa da aka bamu ta haɗin kai. Kaga shugabanninmu sun taho daga ƙaramar hukumar Musa, sun zo sun tadda mu ƙaramar hukumar mu ta Ɗan Musa bisa ga zama ta fahimta wadda za a fahimci juna ta sulhu. To lallai mun yi farin ciki, ina maku maraba da zuwa. Sannun mu juna. To lallai alal haƙiƙan sai an gafarce mu, al'umman mu da yawa mun so a gabatar wannan wuri. To kun san harkar damina, in an ce ma gari ya waye kowa da irin hidimar shi, akwai jama'an mu da yawa wanda muke buƙata za su halarta wannan wuri. To Allah da nashi ikon shi ba su samu tahowa ba. To amma lahiya lau duk mun yi magana da su, kowane ayo bayani da shi bisa ga yawan shi za a zo a yi. Eh, insha Allahu rabbi wannan mun yi farin cikin ci insha Allahu rabbi. Allah kuma ya shige mana gaba. Allah ya shige mana gaba. Ku kuma shugabanninmu sai ku yi haƙuri da talakokinku, saboda da duk wanda kuka gani dai ƙarƙashin Allah yake, ƙarƙashin ku yake. To ita wannan hidima duka da mu da ku duka bambanta ta muka yi. Kuma dukan mu musulmai ne, ya kamata bai kamata ba muna bambanta kanunmu. Duk abin da ya taho mu tsaya, dukan mu musulmai muke. Saboda duk dai wani bahillashin da ke a Najeriya nan kowa ya san shi dai ɗan arewa ne. Ba wata haula ba ce, ba a cewa yau ga wani bahillashe inyamuri ne ko wani ibo ne ko wace, a duk bahillashen dai da ka sani nan musulmi ne, ɗan arewa ne, kuma an ce Hausa Fulani. To amma wani bambanci duk ya kawo mana, kuma duka bambancin nan ba wai inda ya hito ba ga shugabanni, sai ku yi haƙuri. Shi shugabanci in Allah ya ba shi mutum, to ko kare ka ga an aje mutum ya aje a gidan shi, to ya kamata kare na ya ji umarni wanda ya aje shi, kuma kai wanda ka aje shi ka yi ta haƙƙin shi. To sai ku yi haƙuri, dukkan mu kun haɗa mu tsintsiya guda kun ɗaure, da wani bahaushe da wani bahillashe, duk abin da ya kamata. Duk Allah duk annabi muna roƙo a gwamnati a yi haƙuri a hidda ƙabilancin nan. Wannan ƙabilancin bai barin mu mu zanna lafiya. Babu abin da ya kawo mana ɓatan shi ƙabilanci nan. Duk wanda ya yi da bahaushe da bahillashe a tsaya a dube shi, a tabbatar me ya sanya ya yi haka, a tsaya a yi mai abin adalci, ba a tsaya a yi mai abin na ƙabilanci ba. Saboda yanzu ko ta'addanci nan da ake yi ake faɗi yanzu a mu dai Hilani mu ake cewa mu ke ta'addanci, mu ke ta'addanci. To 'yan ta'adda yawa gare su, yawa gare su, saboda babu wanda ke da zuciyar wani. Ta'addanci kawai yana a biye a zuciya. Daga radda zuciyarka ta ayyana ma ko ka ba wani bayanan sirrin da baka taɓa tunani, dole a samu matsala. Kana zato wani can na dawa wanda ba ka gani shi ke aikata ma, ƙarshe wani mai aikata ma wannan hidima yana nan kusa da kai. To don Allah ina roƙo ga hukuma a yi haƙuri, don Allah mu haɗa kanunmu, duk abin da ya taho mu tsaya mu yi shi na tsakaninmu da Allah. Saboda kun ga ko wannan hidimar da kuka ga an taho da ita, to in an san za a yi ta bisa ga niyyar da aka yi, kuma na tabbatar za a yi ta, to a tsaya a yi ta tsakani ga Allah, a hidda son zuciya, a hidda shugabanci da neman kuɗi, a yi shugabanci da don Allah. Don Allah nan ya fi kuɗi ko biliyan nawa za ka samu a duniya. To yauwa in ka yi domin Allah, to duk abin da za ka samu ko ci gaba ne ga al'ummar ka, ka ci gaba. To galiban mu da mu da ku shugabanni yanzu duk galiba ba don Allah ake ba, don kuɗi ake yi, don neman suna. To sunan nan kawai ina gani mutum ya gama yayin shi dai nan duniya zai bar shi. Kuɗin nan ya gama yayin shi nan zai bar su duniya. Ko dai an rufe mutum da kuɗin nan, na san babu abu amfanin da za su yi mai. To wannan sunan kuma in suna 1000 ya samu dai kuma nan ma duniya zai bar sunan nan. Sunan nan bai mai wani amfani.
To saboda haka duk babu wani abun da ke tado mana wannan abin nan, bambancin da kuka ji ana bambanta mana. Yanzu ku dubi karkara, a duk tsofaffin da ke suka san da karkara, duk ƙaramar hukumar da ka sani, Filanin da za ka je ka tadda ba su da adadi. Amma yanzu an bi masu yin laihi daban, wa'anda za a je a kama kashewa daban, ko a kama, ko a ƙone gidaje, ko a karkashe masu dukiyoyi. Kuma don Allah, shugabanninmu na Musawa, ina godiya 100% tsakani ga Allah, na ji daɗin ku, ba ƙaramin jin daɗi ba ma, saboda babu abun da ya faranta man ciki gare ku. Har ga Allah, har ga Allah, na san kuna amfani da shugabancin, har ga Allah. Sai dai harkar kuskure in Allah ya ɗarci mutum da shi ba yanda za a yi. Na farko dai wannan ƙasa ba taku ba ce, ƙetarowa kuka yi. Na biyu kuma a damar da Allah ya baku, kuka nuna babu ruwanku da wannan damai, a yanda kowa yake haka kuke, kuka tashi kuka taho don a haɗu a zauna lahiya. To wannan shi kancin kanci ba ƙaramin faranta man ciki yayi ba gare ku. Ina godiya, ina maku godiya kuma bisa ga niyyar da kuke tare da ita ta alheri. Allah Ubangiji ya ƙara ɗora mu bisa gare ta. Ina maku fatan alheri, godiya nike. Madalla, assalamu alaikum. Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda ka yaba ma shugabannin ƙaramar hukumar Musawa wanda suka tsallako daga ƙaramar hukumar suka shigo na ƙaramar hukumar Ɗan Musa domin sasanci a zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Wani tabbaci za ka ba su cewa yau an zanna, yau magana an sasanta, babu sauran
Insha Allah, ƙwarai kuwa. Insha ma Allahu, a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, da izinin Allah, daga irin rana ita yau ɗin nan ta Lahadi, da izinin Allah, in Allah ya so ya yarda, duk wa'annan matsalolin da ake fuskantawa, wani ya kai ma wani hari, in Allah ya so ya yarda an kai ƙarshen su da izinin Ubangiji.
Dama dai ita Musawa da ita da Ɗan Musa gida ɗaya ne. Don haka nan taron da za a yi Musawa don an maido shi Ɗan Musa, to gida aka maido shi. Wasu dalilai ne ya sa aka maido shi nan wurin, kuma Allah ya sa haka ya zama.
Wannan taro ne za mu yi wanda za mu ƙara jaddada zaman lafiya, dama mun fara samu. Muna neman wannan zaman lafiya da
muka fara samu ba Musawa da Ɗan Musa, duk jihar Katsina gabaki ɗaya da Najeriya nan, Allah ya tabbatar mana da shi. Dama mu duka mutanen da suka taru a wurin mutane ne wanda muke gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, al'umma ɗaya. Wani dalili ne ya kawo muka zama daban-daban, ba don samun wani dalili ba da ba mu zama daban-daban ba. Don haka nan mu ne muka mai da kanmu daban-daban, kuma mu ne za mu mai da kanmu ɗaya kamar yadda muka fito in Allah ya yarda. Wannan shi ne muke fata, kuma shi ne muke addu'a, muke neman Allah ya karɓa mu wannan addu'a da muke yi a kan ya za mu zanna lafiya wannan jihar Katsina gabaki ɗaya da Najeriya duka. Abin da zai kawo mu zaman lafiya guda biyu ne zuwa uku. Na farko, mu yarda da juna. Na biyu, mu so juna, mu ƙaunaci junanmu. Wani bambance-bambance da ke tsakaninmu, mu haƙura mu mai da shi gefe ɗaya, mu zo mu zama ɗaya kamar yadda muke da. Bai yiwuwa a ce mutum Bahillacin da ke cikin daji bai shigowa cikin gari. Bahaushen da ke cikin gari bai shigowa cikin daji. Wannan ba zai yi mu komai ba sai illata ƙasar gabaki ɗaya, ba ma mu kaɗai ba, ƙasar duka za mu illata ta. Kuma wannan ƙasar ko yanzu aka tsaya haka ta samu matsaloli, don dai ƙasa ce mai quality wadda take da jajirtattun mutanen da ke cikinta. To Ubangiji Allah ya taimake mu ya maida mu yanda muke zannar da mu lafiya kamar da. Wannan shi ne muke fata da jami'in tsaron da ya zo nan, da talakan da ya zo nan, da dukkan mutumin da ke wannan wurin, mu tattaru mu yadda mu duka abu ɗaya ne ya yi mu. Sannan kuma mu duka mun taru ne kan manufa ɗaya. Wannan manufa ita ce ta neman zaman lafiya. Dukkan mutumin da ya yarda za a zanna lafiya kuma sai ya sa amana da tsoron Allah cikin zuciyar shi, sannan za a zanna lafiya. Saboda Allah ya nuna mutum da ya muku hankali, kowa da hankalin shi, in ya ɓata ya sani, idan kuma ya gyara ya sani. Muna neman Allah ya taimake mu mu tsayu kan wannan gyaran da muke nema.
Gyaran nan kuma ya kai har inda ba a tsammani ya kai.
Alhamdulillah.
Da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan wuri domin wannan abu da muka tattauna mai muhimmanci na magana zaman lafiya ɗin nan. Duka rayuwa in babu zaman lafiya babu abin da ke iya yiwuwa cikin kwanciyar hankali. Amma wannan mataki da aka ɗauka insha Allahu zai kawo mana zaman lafiya, kuma za a samu kwanciyar hankali a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Musawa, musamman da wannan bayanai da muka samu daga wannan shugabanni na daji ko dakarun daji da muka haɗu da su domin sulhunta tsakaninmu. To da wa'annan maganganu nasu mun san insha Allahu za a samu canji, za a samu zaman lafiya. A gurguje ni maganar da zan yi ɗaya zuwa biyu saboda lokaci da ya taho. Na farko zan yi magana ne a su maganganun da suka yi na magana 'yan banga ko jami'an tsaro gaba ɗaya. Ina son in tabbatar maku da cewa tunda dai mun zo mun yi wannan zaman a gaban shugabanninmu kuma mun fahimci juna da ku, duka jami'an tsaron da muke da su a ƙaramar hukumar Musawa ko a jihar nan muna tare da su, suna nan kuma sun san abin da ya kawo mu, mu zo mu zauna a yi. Kuma bayan mun koma akwai zama da za mu yi na security meeting wanda za mu tabbatar mu da su da wannan maganganun da kuka yi, wanda za su janye da duk wasu abubuwa wanda suke yi. Amma ina kira a gare ku, ku shugabannin Fulani, tunda kuma kuna da ƙungiya, kuna da shugabanni. Muna fata idan wa'annan matasa naku sun yi laifuffuka, to kuma za a koma mu riƙa magana da shugabanninku domin a hukunta su. Wannan shine zai kawo zaman lafiya a tsakaninmu baki ɗaya. Na biyu, dangane da maganar burtali kamar yadda aka yi, shi ma za mu koma mu zauna a yi, mu yi kwamiti wanda za a bi ko'ina gwargwado duba da yanayin yadda mutane suka ƙaru a ƙasar nan. To amma za a bi a ga ya za a yi a hidda yadda wa'annan mutane namu na daji ko Fulani in sun dawo da su da dabbobinsu za su samu wurin da za su zauna, sannan kuma dabbobinsu za su samu wuraren da za su riƙa kiwo da cin abinci insha Allah.